Tana da kunci ga wanda ya rayu cikinta, wanda ya santa ya rayu ciki, shi zai ba da labarin cikinta, kuma shi ne ya san ya ke karɓar ƙaddarata. Wayo duniya, wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce, ka yi fatan dama kai ne shi. Wani lokacin bala'i ke sa ka kira wanda bai san kana yi ba. Shi ma da zai samu damar kiranka, da shi ma sai yayi. Masifar duniya ita ce abin da ya same ka wanda ba ka da.
Umma, lafiya na ganki sai faman zagaye-zagaye kike ta yi kamar wani abu yana damunki?
To, 'yan nan wata da watanni muna nan unguwa. Har yanzu shiru, ban taɓa jin mota ɗaya ya zo ya yi sallama a gidan da sauran da sunan yana son ganin ki. Ha, mu da muke tunani minista ko sanata zai zo, to har ko kansila har yanzu bai zo ba. Wannan wani irin tashin hankali ne.
Umma, wallahi kullum nima a cikin gidan nan da wannan tunanin nake kwana da shi kuma nake tashi, Umma. Abun sai ka ce saukan aradu? Tun da muka tare a cikin gidan nan ko mota ɗaya ban ji ta yi ƙara da sunan an zo guri na zance ba.
Yo, in tambaye ki, wannan malamin nan naki wanda yake koyar da ke karatu, me ake ciki da shi?
Salisu kenan?
Yawwa, to ya ake ciki? Ya kamata ki tuntuɓe shi mu ji abin da muke ciki.
To Umma, zan tuntuɓe shi insha Allah. Sai mu san a makamar da muke ko?
Amma haka kawai wata da watanni ba kowa, kamar mun yi laifi. Gaskiya abin da sake.
Haba Mima, ya kike irin wannan maganar?
Dole ne na faɗa. Dole ne na faɗi wannan magana, Salisu. Ni fa wannan abin ya ishe ni, ya ishe ni. Kaga kai ka ce ba za ka iya aure na da talauci ba. Kuma na yarda na bi, na amince da hakan. To ta ya kake tunanin za mu ci gaba da zama a haka kamar wasu matattu?
Ji nake kwanan nan kika kai min ziyara har sau biyu. Aka yi abin da aka yi, kika yi godiya kika tafi. Ko ba haka ba? Dan me yanzu kenan ke saboda rashin godiyar Allah yanzu da zaki zo kin dinka so a dinga yi kenan ba kakkautawa, shikenan kowa sai ya fahimci halin abin da yake faruwa?
Ni ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Ni ina so ka gane cewa zaman unguwan nan ya ishe ni. Ni ya fara isa ta haka wallahi. Tun da Allah ya kawo mu cikin gidan nan ni da mahaifiyata, babu wani attajiri ko kuma mashahurin mai kuɗi da zan kalla in ce ya zo neman aure na.
Ke ce kika janyo ma kanki halin da kika samu kanki a ciki.
Kamar yaya ni na janyo wa kaina?
Yawwa. To kina zaton wa'yancan manya-manyan hamshakan attajiran waɗanda suke watan garuruwansu a GRA za su zo nan area ne su ganki har ku haɗu? Ta ina me gamin su da nan gurin da za su zo su haɗu da ke? Ai bin su ake yi. Canza ina irin tangama tangaman mall ɗin nan da gurin cin abinci da restaurant, gurin shaƙatawa, parks, nan ake zuwa haɗu da su. Ba sa gamayya da irin wani abun nan. A to.
Allah Salisu.
Kin shirya zaki sosai a yi abin idan so kike a yi abin. Yawwa, shine sai a yi, ni ma kuma in samu in huta.
Bil muke nema.
Eh to, wancan alhajin ya biya.
Mun gode.
Sannu ko? A ba komai wallahi. Ku gode wa Allah. Kinga.
Na'am.
Wannan katina ne da namba ta. Da Allah idan ku je gida ku kira ni.
To shikenan.
Na gode.
Mun gode.
Thank you.
Alhaji, wannan maganar da ka zo min da ita ba zai yiwu ba. Ina da budurwa a gabana. Da girma na da komai sai in tsallaka in je in yi aure in bar yarinya. Ko lokacin da na karɓi namban ka, na bugo ma waya da kaina ne maka kwatancin wannan gidan. Saboda na yi tunani ita ka gani kana so, kuma kana so ka aure ta. Amma sai kuma na zo na samu saɓanin haka.
Hajiya, ɗan dakata. Ni ɗin nan da kike gani fa ba yaro ba ne. Kuma da kike magana akan kina da ya, ni ma ina da ya wadda Sa'ad ta ce. Bayan haka ina da ɗa wanda yake yayanta ne. Duk ba sa tare da ni, na kai su ƙasar waje suna karatu. Mahaifiyarsu ta rasu shekara 1.5 kenan. Wanda hakan ne ya sa ni tashi cewar sai na maye gurbinta. Amma in zan maye gurbin nan nata, ba zan iya maye gurbinta da yarinya budurwa ba. Ina son in maye gurbinta da mace mai dattaku wadda za ta riƙe min 'ya'yana, ba wadda za su dinga zaman kishi tare ba. Kin ga kuwa ina ganin ba yarinya zan aura ba, sai dai in auri uwar yarinya.
Alhaji, ba zan iya yin aure in bar 'yata a wulakance ba.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗanta, saboda idan har zan so ki in aure ki, me isa ba zan kula da 'yarki ba? 'Yarki ai ta zama 'yata, wadda dole idan na aure ki ta dawo gidana ta zauna, ko da a ce ko ta yi aure, ni mai ba su matsuguni ne da ita da mijinta, kuma babu takura ko kuma tsangwama. Don haka ni ba yarinya na zo aure ba, ni ke na zo neman amincewarki da yadda ki. Zan baki kwana 3 ki tunani a kai, in ya so sai mu magana daga baya.
A'a. Umma.
Na.
Lafiya na ga kin zauna da tsakiyar ranar nan kin yi jungun?
Wannan sakaran alhajin nan ne ya zo nan gidan. Wai ya zo da niyyar wai aure na zai yi. To ni ko a lokacin da muka haɗu wannan wurin, na yi tunani ke yake so zai aura. Shi ya sa ma na kwatanta mishi gida. Ya zo nan kuma ya ce wai ni zai aura.
A'a. To yanzu Umma ke me kika ce masa?
Me ko zan ce masa? Da girma na da ke a gabana sai in ce zan yi aure? Kin san ai ba zai yiwu ba. Na ce mishi ba na yi.
Umma, ni a ganina kamata yi ki amince da maganan mutumin nan.
Saboda kin ga muna zaune a cikin gidan nan mu kaɗai. Ko mutanen unguwa ma ai sai su zarge mu. Babu wani namiji a cikin gida. Za a iya cewa ni 'yar mace ce. Kamata ki amince da auren Alhaji, ko ba komai za mu samu mai ɗaukan nauyinmu. Ko neman aure na aka zo, za a ce dai mahaifiyata tana da aure. Ba za a ce ni 'yar mace ba ce. Amma Umma, wannan shawara ce. Ki duba ki gani.
Zan duba. Ki je ki huta.
To shikenan, Umma.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Yau duk abin da muke nema Allah ya mana yayi mana. Ana ta sa rana, ana ta sa lokaci, to yau fa yayi. Gashi nan a matsayin mata da miji, ango amarya. To Allah ya ba mu zaman lafiya. Yadda Allah ya nuna mana ranar yau, ina roƙon shi Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya bayyana haske ya ta gudana a cikin gidan nan. Allah ya samu dace.
Na gode sosai. Kuma Allah ya baka ikon iyawa.
Allahumma amin. Sai abu na gaba. Na shaida miki a baya cewar ina da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji, wanda duk ba sa cikin ƙasar nan. Good. To, insha Allah nan ba da daɗewa ba za su dawo gida. Idan suka dawo ina son ki riƙe su tamkar yadda kike riƙe da Mima.
Allah ya dawo da su lafiya. Ai 'ya'yanka 'ya'yana ne. Insha Allah zan riƙe su tamkar mahaifiyarsu.
A to wallahi da na ji daɗi sosai ma kuwa. Sannan Mima, ina son ki saki jikinki a cikin gidan nan. Feel at ease and ko da wani irin lokaci ki dinga ganin kamar mahaifinki ne yake miki magana. Kar ki ɗauka kamar kawai shi ɗin ne. Idan yara suka dawo kuma ki shiga cikinsu ku cuɗanya ku zamo guda ɗaya. Kada ki taɓa jin cewar ke ba 'yar cikin gidan nan ba ne. Idan kika yi haka raina zai fari. Saɓanin haka raina zai ɓaci sosai. Saboda ni da ku yanzu kuma an zama ɗaya. Da fatan za ki kiyaye.
Na ji daɗin wannan magana da ka faɗa, Abba. Kuma babu abin da za mu ce maka sai dai godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce